'Yan ta'addan ƙasa Najeriya suna ci gaba da cin karensu babu babbaka, wanda yau ɗin nan suka je cikin jihar Katsina suka buɗe wuta a shalkwatar 'yan sanda da ke cikin jihar ta Katsina, wanda wannan lamari ya yi matuƙar tashin hankalin al'ummar ƙasa Najeriya, musamman na arewacin ƙasa Najeriya. Hakika wannan lamari da 'yan ta'adda da irin wannan aika-aika da suke yi, abin ya yi yawa, tare da kwashe waɗansu mutane da suka yi kimanin mutum 36 mata, wato kuma su kuma maza kimanin mutum 14. Lallai babu shakka wannan duk aika-aikan 'yan ta'adda ce, tare da kashe waɗansu mutum takwas wanda suka yi a hanyar dawowarsu ta tafiya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers. Haɗu danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Jami'an sojojin Najeriya dai sun kasa yin komai a dangane da 'yan ta'adda a cewar al'umma, wanda yanzu haka al'amarin yake ƙara ƙarmari wajen ganin cewa 'yan ta'addan sun je cikin jihar Katsina sun buɗe wa shelkwatar 'yan sanda wuta, wanda suka kashe waɗansu 'yan sandan, waɗansu kuma suna can a gadon asibiti a kwance sakamakon raunukan da aka samar musu. Wanda bayan da wannan babban laifi da suka aikata, suka sake zuwa wani ƙauye cikin dare suna tsaka da bacci al'ummar suka je suka kwashi mutane, suka kwashi na kwasa, suka harbi na harba, wanda dai aƙalla yanzu haka akwai kimanin mutum 50 a hannun 'yan ta'addan, wanda kuma akasarin waɗanda aka kama mata ne, wanda aka kama mata kimanin guda 36, wanda su kuma maza aka kama kimanin mutum 14. Wanda ya tabbatar da cewa lalle babu shakka akwai wani abu a cikin zuciyar 'yan ta'addan, duba da yanayin yadda tunda suka kama su har yanzu ba su ce kuɗin fansa suke buƙata ko wani abu ba, sun dai ja bakin su sun shiru sun riƙe su a wajen su. Har yanzu babu wani bayani da ya fita sabo a dangane da lamarin da ya sa 'yan ta'addan suka kama waɗannan mutane masu tarin yawa. Lallai babu shakka sai kuma ƙarin mutum takwas da suka kashe wanda ba su ji ba su gani ba, suna kan hanyar su ta dawowa daga tafiya, wanda suka buɗe masu wuta. Lallai babu shakka 'yan ta'addan suna yin abubuwa irin waɗanda ba su dace ba a cikin jihar ta Katsina, tare da kashe mutane, tare da kwashe mutane, bayan sanarwar da aka fitar akan cewa an kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda na cikin ƙasa Najeriya, abin ya zama koma baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da wannan muke so mu ce sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin samun labaran namu a nan gaba, masu sauraron mu na yau da kullum. Allah kuma ya.